Ban san yadda zan yi ba ne, gwamnati ya taimake ni ne a karɓo mun mijina. A karɓo mun mijina.
Yara na ƙananu ne, wallahi na ci amanar yaran nan, na ci amanar su, amma na bar komai ga Allah.
Magana.
Wannan wasu daga cikin al'ummar Ɗan Honi kenan wanda aka kwashe musu 'yan uwa, a inda suke zargin masu garkuwa da mutane ne suka shigo suka kwashe musu 'yan uwa. Wannan matar ita dai mijinta ne aka ɗauka, kuma ta ce a idanta aka ɗauke shi. Ta kuma faɗi irin halin da ya shiga da ita ma kanta a daidai lokacin da mutanen suka zo domin ɗaukar shi. Hakanan wannan bawan Allah shi ma ya bayyana yanda masu garkuwa da mutanen suka shigo gida da kuma yanda suka kwasa iyalinsa har suka fita da su.
Sunana Comrade Abdul Abdul. Ran ƙarfe 11:15 muna ɗan zaga muka dawo patrol, na shiga gida. Daman jikina ban jin daɗi, mai ɗaki na ta mun allura. Sai ta ce mun wai in dai kwanta na azkar ɗina, Allah ya kawo mun bacci. Sai 5 minutes after 12 ta ce mun, "Diya, tashi, tashi, tashi." Na ce, "Me ya faru?" Akwai magagin bacci da allura. Me ya faru? Ta ce ta ji ana dukan window. Na ce, "A window kuma?" Na ce, "Hasbunallah." Na tashi. Ita ta samu rigan nan. Ta samu rigan kawai na fito. Duk nan lokacin ban damu ba, ina ta azkar ɗina, amma da ya ce, "Babban yaya muke nema," na ce, "La haula wala quwwata." Sunan da ake kira na a garin kenan. Na ce, "La haula wala quwwata illa billah." Cikin ikon Allah dai a nan gurin da Allah ya yi ikonsa.
Kamin nan lokacin da suke cewa babban yaya suke nema, me kai zaton zai faru ne, ko kuma kai su wane ne kake tsammani lokacin?
Ai a lokacin nan ina jin muryar na san bandit ne kawai, ba wani abu. Dan ɓarawo ba zai taɓa zuwa ma gida ba ya yi wannan abun. So dai na samu mai ɗaki na ta ce min a'a, tunda an kira suna na in je in ɓoye. Na ce a'a, ku bar ni kawai. Ta ce a'a, ba ka da lafiya. Da kana da lafiya ne na san cikin ikon Allah za ka yi wannan, ba ka da lafiya. Na ce a'a, kar ku damu. Magana ɗaya da ta mu wanda kullum na tuna raina sai ya ɓaci. Ta ce za ta iya sadaukar da rayuwarta a kaina. Wallahi kawai jikina ya mutu. Na rasa yadda zan yi. Na ji Allah ya ɓoye da ni. Suka inda nake suka kunna tocila, amma wallahi bai ganni ba. Cikin ikon Allah dai Allah ya ba su sa'a dai suka tafi da iyalina. A taimaka mu, banda kowa sai Allah. Iyaye na sun tsufa, kullum cikin kuka suke. Mai girman gwamna, taimaka mu. Yara na ƙananu ne. Yaran nan kullum addu'a suke, Allah ya ma arzikin ɓangaren nan. Zan ce musu kuna da Allah. Ashe yaran nan akwai abin da suka gani.
Sunana Hajiya Hauwa Alhassan. To, abin da ya faru da ni, mijina aka zo aka ɗauka. A 5 ga watan 1, January 5th. Aka zo, muna zaune, ina kwance a cikin ɗaki, suka shigo ɗaki. Kawai ina kwance sai na ji mijina ya yi salati mai kara sosai. Sai ya kira sunana. "Fito." Na ce, "Menene?" Ina sauko daga kai gado, kafin ma in sauka daga kai gado, ɗaya ya biyo ni har cikin ɗakina. Sai kamar zan gudu in shiga cikin toilet, sai ya ce, "Dawo nan." Sai na dawo gaban shi. Sai ya riƙe mun zanin da na ɗaura haka. "Ba ni kuɗi." Na ce, "Ba ni da kuɗi." Sai ya jawo ni falo. Muna zuwa falo na tarar da mutane uku a kai mijina. Guda biyu sun sa mishi bindiga, ɗaya kuma ya riƙe hannun shi. Sai na yi salati, na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai ce, "Yi mun shiru da wannan abun nan da kike faɗa." Sai na yi shiru. Sai ɗayan ya ce, "Mu je." Sai mai gidana ya ce, "Yaro na, me ya faru?" "Baba, ba gaddama, mu fa ba 'ya'yanka ba ne, ba gaddama, tashi mu tafi." Sai mai gidana ya ce, "To, ya ji." Sai ɗayan, mutum ɗaya ya rufe fuskan shi. Amma su sauran su biyar suka shigo falo na da torchlight da bindiga da adda. Sai mai gidana ya bi su. Da ya zo daidai bakin ƙofa sai ya juya baya, sai ya kira sunana. Sai ya ce za su tafi da ni, za su je su kashe ni. Na ce ba za su kashe ka ba. Sai suka fito, sai ɗaya ya riƙe ni, sai ya ce, "Shiga ɗaki mijinki ki ba mu kuɗi." Na ce mijina ai ya yi ritaya da dadewa, bai da kuɗi. Suka jawo ni falo, suka riƙe mijina, suka ce, "Hajiya, zo ki je ki buɗe mana gate." Na ce, sai mai gidana, na ce musu gate din a buɗe yake.
Baba ne da kanshi ya buɗe musu babban gate ɗin, suka ja shi. Mai gida na yi fitsari a jiki, yana tsaye suna jan shi kamar akuya, ko takalmi ba su bar shi ya sa ba, ba hula a kan shi kuma. Bai ma da lafiya, ya yi kwana 5 bai da lafiya kafin wani abu ya zo ya faru. Haka suka ja mun miji suka tafi da shi, na dinga ihu a gidan nan. Da ɗayan zai tafi sai ya kama mun jika na, sai na ce don Allah da Annabi ka sake mun ita. Sai ya sake mun ita, sai ya ture ni baya, sai ya jawo ƙofa na ya rufe. Lokacin sun riga sun tafi da baba. Na koma cikin ɗaki na, na dinga ihu. Lokacin ƙarfe 9 da minti 12 daidai lokacin da suka shigo ɗakin mu ƙarfe 9 ne, saboda da na yi sallah na yi wanka kwanciya nake yi. Na shiga ɗaki na kwanta. Suka ɗauka mun miji tun daga ranar na washe garin around 2 suka kira. Suka ce za a ba su miliyan 100. Muka ce to ina za mu samu wannan kuɗi? Muna ta roƙe su, muna ta lallashin su tun ranar nan. Su da kansu suka dawo kasa suka ce to tun da mun nuna ba mu da kuɗi, mu ba su miliyan 15. Muka ce ba mu da shi. Nawa kuke da shi? Muka ce to a lokacin ma ba mu ma da shi. Muka ce miliyan 5 muke da shi. Suka ce to miliyan 5 ɗin a sayi musu Infinix mai waya guda biyar da Tecno guda huɗu wanda mata suke riƙe. A haka muka je muka nemi bashi da kome da kome da fi sabilillahi da ake bamu, aka kai musu miliyan 5, aka kai musu waya guda biyar, ƙanana guda uku, manya guda biyu, da katin recharge card 200,000. Aka kai musu. Kuma da aka kai su karɓa kuɗin kuma ba su sallame shi ba. Yau kwana 14 kenan da aka kai musu kuɗi. Su karɓa kuɗin tun daga ranar, washe gari suka ƙara kira suka ce sai mun ba su mashina guda biyu da waya babba guda ɗaya da kati Glo da Zain na 100,000 100. Tun ranar na baba yana gurin su, ba san yadda zan yi ba ne. Gwamnati ya taimake ni ne a karɓo mun mijina, a karɓo mun mijina.
Mun kuma zanta da wasu daga cikin al'umman garin inda su ma suka tofa albarkacin bakin su akan abubuwan da suka sani da ke faruwa da kuma wanda ya faru a wannan lokaci.
Sunana Muhammad Alfa Mai Jama'a. Ran Lahadi ne wuraren ƙarfe 12 da minti 5 aka mun waya cewa 'yan kidnapper sun shigo garin nan. Muka zo gidan muka ga an fasa gidan, an kwashe yara, yara guda uku da mace ɗaya mamansu. Wurin tafiya mu ma da muka fito aka sakar da yarinya guda ɗaya a bayan primary school. Muka ga yarinyar muka ɗauke ta muka tafi. Dawowar mu da muka bi baya muka zo muka gani an ɗauki wata mai makaranta ita ma da mijinta da yaronta su uku aka tafi da su suma.
Wato kimanin mutum nawa kenan?
Ya zama mutum shidda kenan, kuma daman ɗaya na wajen tuntuni.
To amma wannan shine karo na nawa ana wannan abu?
Karo na 10 kenan da ake wannan abun a garin.
Yaya akwai waɗanda suka taɓa dawowa?
Eh, in aka je aka biya kuɗin fansa sukan dawo.
Ya tsarin biyan fansan ya waɗanda suka dawo ɗin?
Yanayin yadda aka yi ciniki ne, yawanci kulle ta suke, ba sa faɗi. Mu dai in suka gama ciniki dai suka gama suka biya dai za su dawo, kuma suka dawo ba sa zaunawa cikin garin kuma.
Sunana Alhaji Isyaku Aliyu, garkuwar matasan Millennium City. Akwai kawuna wanda ƙanin mahaifiyana ne da yake zaune, mazaunin Ɗan Hono ne, Ɗan Hono 2. Shi ma karan kanshi yanzu haka yana hannunsu. Sun yi demanding naira miliyan 5, an kuma kai musu naira miliyan 5. Suka ƙi sako shi, suna magana sai an ƙara musu mashina biyu.
To a ɗaya gefen kuma ɗaya daga cikin iyaye na al'umma, wato sarkin wannan yanki, mun zanta da shi kuma ga irin jawabin da ya mana.
To mun tabbatar da addu'o'inku Allah zai ba gwamnati dama ta iyaka ƙoƙarinta domin ganin cewa an samu nasaran mutanen nan namu sun dawo cikin ƙoshin lafiyansu. Allah ya tabbatar mana da haka.
Amin, amin.
Mu yi haƙuri kada wasu su faɗi wasu maganganu da za su sanya mu mu yi wani abin da ya saɓa ma doka. A'a, jarabawa ce daga Allah ta zo mana. Kuma gwamnati na iyaka ƙoƙarinta tunda mai girma gwamna ya ji wannan magana Bisa ga labarin da muka samu, an sanar da Commissioner of Police. Ina jin jiya a Millennium City mun ɗauka yaƙi ake, don ko motocin da Commissioner of Police ya turo sun kai motoci 40 kusan gaba ɗaya ya tare a cikin nan Millennium City. An shiga lunguna ko ina an yi patrol. Mun samu alert ma jiya, ana tunanin mutanen sun fito, amma ganin yadda Millennium City take ciki, dole suka gudu ba tare da sun iya shigowa ba. To muna godiya ga mai girma Commissioner of Police da wannan ƙoƙari da ya yi bisa taimakon Excellency Malam Uba Sani. Muna godiya ga wannan ayyukan da aka gabatar. Muna fatan kuma za a ci gaba da yi kamar yadda aka saba.
To da fatan Allah Ubangiji ya bayyana waɗannan mutane cikin aminci da ma sauran waɗanda suke cikin wani hali. Allah Ubangiji kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Abubakar Haladu Umafa ya haɗa mana wannan rahoto. Muna godiya.